Ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
الله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم. وبعد.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allahu allazi khalaqa sab'a samawati. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya ƙirƙiro sammai guda bakwai wata kan wata. Allah da ya tayi ba sama ta ɗaya fara ƙirƙirowa ba, ta bakwai ya fara yi. Sannan Allah ya ƙirƙiro sama ta shida har zuwa sama'u duniya. Saboda tsari na Allah, can Allah ya fara, ba ta ƙasa ba kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga sammai guda bakwai zan zama aya ga bayansa. Allah gina su kawai yadda a duniya ce zai sa mutane, a saman sai ce zai sa mala'iku su kuma. Allah ya ƙirƙiro cika sama'u da mala'iku daka daka masu ƙarfi. Kawai Allah sai wata gwaninta guda ɗaya. Sai mala'iku ba mata ba, ba maza ba, ba kun sa mutumin ba, kuma mala'ikun ba su da zuciya. Allah bai ƙirƙiri zuciya sa mala'ika ba. Har wata gwaninta da Allah sai ba su kawai haka abin da yake tura musu yi bari kawai haka Allah su kansu. In ibada ce akwai mala'ikun da tsaye suke tun daga farkon da Allah ya ƙirƙire su har yau suna tsaye kawai haka a gabansa. Kar su ce komai, kawai tsaye ba ake buƙata. Wasu mala'ikun kuma Allah ce su yi su gabansa tun ba duniya suke da kawai. Kawai Allah ce ku yi ku haka suke yi shiru a gaban Allah. Wasu kuma mala'ikun Allah ce su zauna a gabansa sun zauna ga su nan relax. Wasu mala'ikun kuma tun ba duniya suke a sujjada gaban Allah ba ɗagowa, su kuma a gaske. Wasu mala'ikun su kuma da Allah ya ƙirƙira sai ce ba sallah za ku yi ba. Kawai tsarkake mu za ku riƙa kuna subhanallah. Ba buƙatar su sallah ba, su ba a ce ma su sallah ba. Kaga Allah tsare-tsare ne shi. Amma kai ɗan adam sai Allah ce za ka yi mana sallah. Ko ma bari ka baka hutu a sallah. Kullum za ka yi guda biyar daga asuba Allah ya ce ka bar ta har zuwa azahar. Wannan tsakanin ka je ka yi ɗan abubuwan da za ka yi. Ai ka ga kai wancan su ba ba su wannan dama ba za ka ba. Allah ka sa mu dace. Allah ya nuna cewa ya halicci sammai guda bakwai wa min al-ardi. Allah ya ce ƙasa ma misluhunna, su ma misalin samman can ne guda bakwai. An gane ai. Isa a wani gurin Allah ya ce ƙasa ɗaya, a wani gurin sai ce irin sama irin ƙasa. Sai ce su ma guda bakwai ne. Shi sa na gaya muku a tambayar Abdullahi bin Salami wacce yi wa annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Annabi ya faɗi abubuwa iri-iri tun daga ƙasa ta ɗaya har zuwa ƙasa ta bakwai, kuma kowace da sunanta.
Da sunan mazauna cikinta. Yanzu kaga sama ta biyu, an gane, ana ce mata sadiha, ai ƙasa ta biyu kai, sunanta sadiha. Wannan murya sunanta al'ardu allazi yugasu alaiha. Allah ce wannan ita ce ƙasa wacce za ku rinka tafiya a kanta. To ita kuma sadiha Allah sai kirkiro su irin su ba mala'iku ba, su ba mutane ba, su ba aljanu ba. Allah sai kirkiro su fuskar su ce kama da fuskar ɗan adam. Jikinsu gashin su kamar gashin, wato kamar kunnen giwa, an san kunnen giwa ne. To duk jikin su irin wannan falau-falau ɗin ne na giwa. Ƙafafuwansu kowanne guda ɗaya da suna da ƙafa 21 da ita ke tafiya. An gane, suna da ido kamar idon nokiya, suna da jela kamar jelar tattabara a tsaye take a haka. An gane, amma jikinsu kamar da na faɗa sai Allah ya musu wasu irin abubuwa kamar dai kunnen giwa a ce duk jikin ka kunnen giwa ne. Haka Allah ya tsara su. Suna ci, suna sha, suna aure, suna haihuwa, sai Allah ba su umarni su ko ba sallah suke ba. Allah kawai ya ce su rinka cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. In yau suka yi wannan kamar daga safiya zuwa yamma su can su, tunda su ba su da rana irin wannan, ba su da safiya irin wannan, ba su da tsakar rana irin wannan, ba su da dare irin namu, su daban su kuma ya abin da Allah ya yi musu. To in suka kamar tsakiyar rana suna tasbihi, sai Allah ce ƙarshen tasbihin kuma su bar haka su ƙarasa da salatin Annabi Muhammad. Ya Rabbi, wannan da ka ce mu masa salatin ko ba kai ba ne, ko shi wane ne? Kaga su, kaga kuma ga ba mala'iku ba ne, kaga ba aljanu ba ne, ba mutane ba ne, daban Allah shi sa ita wa ma ya alamu junud rabbika, haka Allah ya ce ba wanda isar rundunar Ubangijinka sai shi ya isar sa.
Gaskiya ne.
Sai ya ce wani bawa na ne na ware shi a cikin bayina, na ce tun mai imani zai masa salati. Ba kuma imani aiki ya tafi daga Allah, muna da imani ga shi ma muna tsarkake ka. Sai Allah ce to shi kuma na tsarkake shi a cikin bayina, ina son sa, na haɗa kaina da shi, kuma na ce za a yi mai hidima. An gane? To wannan hidimar ita ce ta salatin Annabi alaihi salatu wasalam. To kaga ba su san Annabi Ibrahim ba, ba su san Annabi Musa ba, ba su san Annabi Isa ba, ba su san Annabi Nuhu ba, ba su san Annabi Dawuda ba, ba su san Sulaiman ba, ba su san Annabi Zakariya ba, ba su san Annabi Haya ba. Su ba wanda suka sani daga Allah sai Annabi Muhammad. Kuma Allah ya gaya musu da sun tambaya ya ce to ga matsayinsa a gona. Duk da imani Allah ya ce inda ya san ka akan imani sai an san wannan annabi akan imani. Kaji Allah ya ɗora annabi akai. An gane ai. Shi ne Allah ya ce waɗannan samman guda bakwai. An gane, yana da ƙasa ma Allah ya ce misluhunna, misalin su. Allah ya ce yana saukar musu da dokoki a sama, yana saukar da dokoki a ƙasa, yana saukar da doka a ƙarƙashin ƙasa. Don Allah ya nuna kowane bawa a fili ko a ɓoye bawansa ne. Inda na tura ka kai na sarari, haka ya tura kuke tura na ƙasa. An gane ai. Allah ya ce kuma yana sanar da dukkan abin da bayi zai aikatawa. Mai kyau ka aikata Allah ya sani. Bisa da Allah ta gwaninta sai ya ce da Jibrilu, mun san adadin bayi mu masu laifi, mun san adadin bayi wanda za su ki mutu, da wanda za su bauta mana, wanda ba za su bauta mana ba, da masu shakka a kanmu, da masu sallama mana. Jibrilu, ilimi na duk ya riga bayi na sani, kan in kirkiri bawan na san komai nasa. Ya ce amma zan jingina man mala'ika, kowane bawa na zai halicci mala'ika guda biyu dan shi.
Raqibu da atid. Dan da kai shekara 18 Allah ya kirkiro su daban, sun ce ga bawa nan, abin da ya aikata ku rubuta mai kyau, mara kyau ba ku rubuta. Shi ke nan Allah ya ƙyale ka. Sai ce ‘ya'yan Adam ku kuma gaba ɗaya kar ku kula da abin da tsakanin ku zai aikata, ba wa'azi ba. An gane? Kar wani na aiki ka sa ma ido sai ka gano me yake, tunda Allah ya bashi mala'ika idan rubuta shi. Shi ke nan ko ai shi ne hikimar Allah. Bai haɗa ka da shi ka ga aikinsa ka naɗo ka je ka gaya wani ba. Wannan da Allah ya mai hikimar kan raƙibu da atid ya ishe shi. Allah ya sa mu dace. Ka ji dalili. Yawwa. To Allah subhanahu wataala ya ce shi mai iko ne akan dukkan komai. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ce ilimi na ya kewaye duk bayina gabaki ɗaya. An gane, bayan a fili a ɓoye suke, to Allah saninsa shi sa wata rana Annabi Iliyasa kafirai suka biyo shi a guje. Gudu yake, suka ce wannan sai mun yanka ka da takuba. Ina zuwa da ya ba su ‘yan rata, shi ga kogon wani dutse kawai sai ya faɗa ciki. Yana duhu suka zo suna lalabe. To sai ɗan saura. Shi yasa ba a so in kana kokonto a ranka na sako kai ƙoƙari ka daina. Kaga shi annabin Allah ne. Yana cikin duhun dutse ba, su kuma suna can ba su gan shi ba. Ka san abin da ya ce? Sai ce ya rabbi ina duhun nan kana gani na kuwa? Kuma gashi annabi, kuma annabin mursali. Sai Allah ya kaɗar da wa'ancan mutanen. Sai Allah ce Jibrilu je ka gun Iliyasa. Ka ce ni ya gaya haka na san da shi a nan. Ana zuwa Jibrilu ce Iliyasa Allah ce a gaya ma ka ce da Allah kana duhu ya san kana nan? Sai tsarki ya tabbata ga Allah. Jibrilu ai mu abuwa ce a shi za ka gaya ba. Wancan ba shi na gaya ba. Jibrilu sai Allah mai wahayi. Yace ka je ka nuna Iliyasa abubuwan da zai mamaki. Ka je ku tafi da shi ƙasa. In ya sami Iliyasa, Allah ya ce za mu je ƙasa da kai. Yace ƙasa kuma ya ce wace? Yace ƙarƙashin ƙasa. Yace to me na yi? Yace haka ai ba ka ce da Allah yana kallon ka ba. Ta ɗauro wani abun da zai nuna wa dan ka san wani abu. Kawai ka shirya. Ne Allah ya ce ai kaza kan umarnin sa nake. Jibril ya riƙe Iliyasa. Yace to wai ka kai ni ƙasa? Yace kawai ka shirya. Ka shirya. Yace da ya tafi kuka kawai sai suka nutse a ƙasa. Suka tafiya ta tashi hankali da Iliyasa. Ana zuwa nugun sai buɗe fukafukansa sai Iliyasa ya fita. Sai ya ga wani dutse baki zai kai da na 100. Da na 100 kuma sai gan shi a tafa haka. A wajen ma ba a kan ƙasa yake ba. A haka yake da kawai. Za ka ga wasu duwatsun na duniya mu nan ba mu da su. Kaga Allah ya ɗaga su haka dan ya zama aya. Ga ma inuwar dutsen nan amma ga shi an ɗaga shi haka. Aya ne. Dan ka san Allah mai iko ne. Da mutanen Annabi Musa ba dutsen aka ɗaga a saman su ba. Ga shi a sama haka Qur'ani ya ce mana ko kuma ko aka ɗaga. Jibril ce Allah ce ka ce su kama abin da ke da shi ko in sako musu dutsen. Suka yi haka suka ga dutsen ya rufe garin gaba ɗaya sai inuwa. Qur'ani ya ce Allah ya ce in ba su karɓa ba za mu sako musu. Kawai suka faɗi suka ce to mun karɓa. Karɓar ta dole ce ai. An gane. Sai Jibrilu sai ce da ya sa kalli dutsen ya ta busa. Sai ce ka ga ƙofa ce da shi. Da aka buɗe bakin dutsen sai ga jan dutse suka shiga da Jibrilu. A cikin jan dutsen sai aka buɗe sai ga farin dutse. Ana buɗawa sai Jibrilu ya nuna min waje-waje na wasu bayan Allah. Akwai tsutsar da Allah ya bayanin ta cikin Alƙur'ani. Ƙatuwa ga wajenta ga ‘ya'yanta ga kayan abincinta. Allah ya ce a zo a nuna ma ya san da wannan kullum shi ke ba ta ci ba ta. Shi sa aka haka nan a nuna maka. Kaga tana cikin baƙin dutse, baƙin dutse yana ja.
Can yana cikin fari, to aka buɗe farin kuma ga inda Allah ya laya su, halittu ne iri-iri, kowanne Allah shi yake ba shi abinci, ina nan a ɓoye. To yaya ina za ka je Allah bai ganka ba? Shi bai kirkiro ka ya ajiye ka a nan, kuma san irin abincin da zai baka. Kaga magana ta ƙare. To haka tsarin Allah yake. An gane? Insha Allah ce ya an gane ko ilimin Allah ya san kowa. Duk inda kake Allah ina kallon ka kuma ina sanar da kai. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Wallahu ghafurur rahim. Wannan sura an ambaci tahrim saboda wannan da ya faru tsakanin Annabi Muhammadu da tsakanin matansa, don Allah ya fitar da wani hukunci. Idan yanzu kai ka zo sai ka ce da matarka ke kin haramta a kaina, to kai waye kai? Allah bai haramta ba. In ka haramta ka ce kana da doka dama ba ka da doka. Kuma saki da aka baka aka ce kai saki. To dan Allah ya nuna wata gwaninta da wata hikima a nan, sai Allah ya ce to ga abin da za a yi. Annabi ya gana da Mariya ta Qibdiya, sarki Muƙauƙisu shi ya bai manzon Allah Mariya, ya ba shi makani. Kun san makani ko? To tsohon abu ne. Ya aiko da annabi makani, ya ba shi alfadaran nan dubbula, ya ba shi takalmi huffi, ya ba shi jibbar riga. Yace amma a zo a ce da annabi ya haƙuri, shi ne zai karɓi la ilaha illallah. Amma ya san annabi mutumin kirki ne, kuma ya san mai gaskiya ne. Amma aka ba shi wannan aka annabi ga Mariya an kawo ta. Baiwar sarki ce ibe annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san an yarda kai sadaka a addinin musulunci. Su muke cewa kwarkwara. Ka auri mata, ita kuma ka siye ta da kuɗinka, ka siya ka biya. To annabi alaihi salatu wassalam
Sallallahu alaihi wasallam.
Mariyatul Qibtiyya sai ya zama ya sadaka da ita, sai ‘yanta ta, ‘yancinta shi ne sadakinta. Sai wani abu ya faru. Annabi ya shiga ɗakin Mariyatul Qibtiyya, sai Hafsat ‘yar Umar da Aisha ‘yar Abubakar, sai a nan su suka tarsa wani abu. Annabi da ya zo sai ya gaya wa Hafsa, ya ce kin ji kin ji abin da ya faru. Sai ta kuma sai ta gaya Aisha. To sai annabi ga suna ta kai kawo ne, ka san mata ana ta kai kawo. Sai annabi ce akan Mariya, ka san shi annabi mata ba su dame shi ba. Sai ce Mariya, ta ce yau na haramta ki a kaina. Sai Allah ya kallaci dan ya kwantar da hankalin matan ne. Sai Allah ce Jibril je ka, in suka yi wasa duk zan sake su. Duk matan annabin Allah ce ga aina ce duk zan sake su. Da me zai ji? Da kama wani addini? Ka ji ba? Yasa kullum ake so ba a so ka taɓa annabi. Ka ga dai matansa ne, amma da Allah ya shiga damuwa a kansu, har ta kai ya buɗe baki ya ce Mariya kin haramta a kaina. Sai Allah ce ka ce zan sake su. Shi ba Allah ne zai sake ba, annabin ne zai sake ba. Kaga ko Allah ya sake ai kaga wallahi kullum Allah ina nuna mana girman annabi. Yace kuma idan na sake su Allah to ga sunan karatu Allah ya siffata zan ba shi musulman mata masu biyayya masu ibada in cusa musu ilimi na. Allah ce kuma masu tawazu masu azumi. Allah ce muminai in ba shi zawarorin in ba shi ɗan mata. Kaga Allah ake gaya Dan a kwantar da hankalin annabi su kuma ta a fuskar shi kula farko tunanin mijin ku ne ku rinka yi hawan kawara shi ba kamar ku annabi ba. Shi gaskiya da bambanci. Abin da mace za ta yi namiji shi ba a yi mata. Wata rana Juwairiya, ka san mu matan al'adar mu da matan da wannan al'adar ba wai sai ana ba. In mace mijinta ya mata dan laifi, in tana so ta sanar da shi kawai da ta shigo abu zace sai ta samu buta ta dake ta da kafa. Wai kai ne buta da kai take. Juwairiya kawai sai ta irin wannan. Sai ga Jibrilu. Allah ce kai fa ba za a yi ma inda ake ko nan ba. Allah ce ka gaya musu jiji duk matar da ka aura in za ta taka ta Allah zai kore ta gida. Don in Allah ya nuna musu girman annabi kula ba za ku hargitsa gida ba domin duk duniya da ku za ta koyi. Don an ce wannan gidan kuma an sami irin wannan yaya kowa an masa amma wanda manzon Allah. Sai na Umar ai mun gani ko matarsa ta yi irin wannan abun aka yi kai aka kawo. Sai na Umar ya shiru ya ce wanke ba da annabi ya ce a karkace kuke ta ce a kai ba ka karkace da ai kuma duk zafin nan nasa. Kawai sai wani mutum ya zo matarsa ta bata masa rai ya kawo ƙara gun sai na Umar. Yana zuwa sai ji tana cewa da Umar kai ma a karkacen kake. Sai juya ta Umar ce zo mana da ka zo kuma ce a ba ku. Ai abin da ya faru kai ma na ji a gidan naka. Kuma ina halifa na duniya. Kusa ita mace dole ka lallaba ta. Ka bi ta a hankali. Amma wannan yake sun shigo gida mai girma. Sai Allah subhanahu wata'ala sai ce ka haramta wa kanka. Allah ce ni ko ban haramta maka. Dan neman yadda su Aisha su Hafsat a Mariya ta koma. Allah ne da kansa imai da ita. To sai doka ta ce Jibril ya ce duk wanda ya irin wannan a cikin al'umma ka ya ce ya haramta matarsa a kansa. Allah ce kafara zai. Kafara shi ne kamar karen tsaye da Allah. Allah ce in yana so ya mai da ita shi ba zai iya haramta abin da muka halarta ba. An gane zai ci da mutum 60. Kaga ba akwai tafiya. Ko kuma ya ƴanta kuyanga. An gane kaji. Shi annabi sai Allah ya ce mun dawo maka da Mariya. Tunda mun muka dawo da ita wannan haramcin da kai akan karantsuwa ne amma Allah ya ce ni kuma na biya diyar rantsuwarsa. An gane? Sai Allah ya ce diyar rantsuwar ta mutum 60 ɗin an halatta wa shi annabi ba zai bayar ba. Allah ya ce na biya diyar ka bata abunka. Amma duk wanne a duniya Allah ya ce haramun ne in kusanci matarsa sai wannan kafaras shi ke a rubuce yanzu. Mutum ya haramta ce da matarsa na sake ke haramci a kaina. Ya ce da mutum sake. Kaga ya janyo kansa. Saboda kai baka isa ka haramta mace a kanka ba. Allah ne yake halaktawa yake haramtawa. Shi sa wannan ayar an gane wato an ambace ta suratul Tahrim ta sauka a Madina. Tana da aya ƙwaya 13. Tana da kalma 249. Tana da harafi 1060 daidai wa daida. An gane. Allah ce ya ayyuhan nabiyyu ya kai annabin da za ka bi wasu labari. Shine nabiyyu mai ba da labari in kana neman Allah samu annabi Muhammad. In kana so ka samu labarin Qur'ani samu annabi Muhammad. Duk abin da kake son labarin sa tambayi manzon Allah. An gane. Sai Allah ce dan me ka haramta abin da ni Allah na halatta maka. Ta gima da ba ta azwaji dan neman yadda Aisha da Hafsa. Yace ai kai ba wanda zai tilasta ma abu ni Allah da ne ka ban tilasta ma. Wani ko a bayi na bai sai tilasta maka ba. Saboda haka bari ya ta dawo ka gaya wa Hafsa in ji ni ta dawo.
Kuma kuɗin kafara Allah ce ni na biya, kuma ka bar shi a gidanka. Don an yi kafara ma annabi za a biya. Allah ce riƙe kafara. Wallahi shi kaɗai aka yi wannan. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ce an gane wallahu ghafur, ai kai ba ka laifi, kai gafartacce ne, rahim kuma kai kanka mai ba da jin kai. Shi sa an ce kai laifi a nan kuma kai ba laifi ba. To dan an ganka da matar ka ce ba, sai waɗancan matan naka sai suke maganganu a kai, kai kuma dan ka nuna musu ma baka ba faɗa mana musu ba, sai ka ce ba haramun ce. Allah ce ka dawo kawai, dan kada su ɗauka bacin ransu zai bata maka rai. An gane ai. Na to shi sa Allah subhanahu wataala sai ya ɗauki kissar, sai aka gaya annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, sai kuma aka samu hukunci ga mu. Ka san akwai masu irin wannan, ka ce matar ka je haram, haka ba ne. Kana wannan za an zo za a yi masala, ka ce na sake ki, ke haramci a gare ni, to wancan sakin ɗaya ne, to sai kuma haramcin ya ce zo kai kafara, dan ba zai yi kamar da ita ba ga wancan haramcin da ka faɗa. Shi yasa aka fito da kalmas da haram. Wallahi in ka ɗauki Kashiful Gumma, babin haramta mata ga ɗa namiji, sai kai azumi, sai ka ba da, sai ka ci da mutum 60, ko ka yanta wuyaye. Ɗau ku yanga yanzu ko ba in ba wuyayen ka ba ai ba yanzu ba wuyaye sai dai nata. To kaga a nan fakihai malam fiqh sai suka ɗauki wannan aya, sai suka gyara kalmomin da za a yi na kaza in ba kaza kai kaza, kamar yadda Allah ya faɗa. Yawwa, shi ne Allah ya ce kai ne kai gafartacce ne na. Wato shi annabi Allah ya nuna mana cewa kai ba za ka yi laifi ba. Rahimu kuma kai ma mai ba da rahama ne. Yasa bil mu'minina ra'ufun rahim. Ar-ra'uf sunan waye? Sunan manzo Allah. Ar-rahim sunan waye? Sunan manzo Allah ne. Na rantse da Allah ba wanda zai shiga aljanna a ranar kiyama sai da sunan Ar-Rahim. Sai Allah ce na wani naka ne. Na yi a ranar, kai ma kai a ranar. Wajen Allah ya nuna ma shi annabi, Allah ya ɗaya sunansa matsayin sunansa sai ranka annabi. Ka ga magana ta kare. Allah ya sa mu dace. Yasa na taɓa gaya muku ba a taɓa samun wani annabi ko wani manzo da ya gwagwarmaya ya tumbatsa ya kyauta aljanna ba. Duk annabawan Allah babu annabi. Amma shi annabi Allah ya ba shi dama. Yace duk abin da na mallaka naka ne, ka bayar ni na bayar. Shi sa ko a barki ake so in zo barki da annabi ga aljanna. Ya ce an baka shi kenan. Ba yasa ake ta ƙoƙarin a gan shi a barki ba, ai ƙoƙarin da ake kenan. Da ka gan shi ka ci aljanna, aljanna za ka ba. Kenan da ya ce ya baka to alhamdulillah. A ranka za ka ji daɗi, ka wayi gari zuciyar ka fresh. To ai ka gama samun komai. Ka samu aljanna, duk ƙoƙarin da kake na ne na aljanna ce ka ji daga bakin masu ba da ita. Kaga an samu tsira. Allah ya sa mu dace. Na'am.
قد فرض الله لكم تهلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Allah ya farlanta warware rantsuwar ku da kafara. Saboda haka idan ka rantse, Allah ya ce to ga hanyar da zaka bi ka warware. Wallahu maulahu. Allah shi ne mai taimakon ku. Ka san ita wannan kalmar ta maula tana zuwa abubuwa da yawa. Ta zo a mai taimako, ta zo a shugaba, ta zo a majibincin lamari, ta zo a yaron gidanka ma duk tana zuwa. Wannan da ne da ba a fahimce ta wai da ka ce maula zai a ce ka ɗau siffar Allah haka ne wannan. Ai yanzu kuma an waye, akwai maula Hafsa, maula Aisha, maula wannan ba ni sunanta Khadija, duk ba suna da maulidi ba, annabi na da maulidi. Sai Abubakar duk suna da maula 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 da sauran. Kaga dai an gano yanzu cewa in ka faɗi cewa wane maulanka ne, ka ce ya maulaya, kamar ka ce ya jagora na ko ya shugaba na. Waccan kuma ta Allah daban.
Ta annabi daban. Kowa ana so ya dinga fahimta, kada mutum ya abu kawai ka daga tsalle ka ce ai ya ce wa da kazansa. Ba haka ba ne. Shi addini ba ruwansa da irin wannan. Ba a san kafirtawa. Dan mutum ya abu kawai ka ce ai ya ce wani kaza ne ya zama kafiri. Shi kuma Allah ya ce duk wanda ya ce da wani kafiri, Zaidu bin Harisa, yaƙi aka tafi da shi, yaƙin da aka je da shi sai wani kafiri ya fallauka ya mirka wani sahabi. Zaidu bin Harisa ce kai kai kai, ɗauko kansa shi ma ya bi shi yana gudu yana gutsa yana cewa, sai wannan kafiri sai ce la ilaha illallah, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Zai ce ƙarya kake, kawai dan ka kashe mana mutum an biyo za a rama da rinka kame kame. Ya shiga nan Zaidu ba bi shi, ya hau kan bishiya, Zaidu ya hau bishiyar ya tsargo masa ya zo ya kamo wuka ya fusko shi ya faɗa ne mutum ce maƙaryaci. Aka zo gun manzo Allah sai aka yi tambaya, ya Rasulullah, wani kafiri ya kashe sahabi, ya kashe waɗanda muka tafi da su, amma shi kuma da zai da ya bi shi ba yana ta kalmar shahada yana ta yi, amma zai da ya ce ƙarya yake sai da ya kashe shi.
Na.
Annabi ce subhanallah, ya shiga gida can sai fito ransa a ɓaci annabi kuma kalli Zaidu irin san da annabi ke masa.
Gaskiya ne.
Zo Zaidu ya ce kai da ba kafiri ba ne, fa manna Allahu alaikum. Yi haka annabi ya ga zabai ce ku da ba kafirai ba ne, Allah ya muku baiwa duk me shi ya faɗi kalmar ba ku bari tema baiwa ba. Yanzu an je ran alkiyama Allah ya ce wannan kalmar tana buƙatar haƙƙin ta abu ba za ka yi da Allah. Ya Rasulullah ya mun afuwa ya faɗe ta ne ce tsaya, wai shi na so ce ya faɗe ta ne dan ta kare shi. Annabi ce ba za ta kare shi ba, ai bai kamata kai wannan ba. Zai bi tashi ka fita, je ka fita wani. Ya Rasulullah ya mun afuwa ya ce ka nemi afuwa gun Allah, ka kashe wanda imani, ka kashe mai imani. Annabi ce a je a lalubo kafirai sun ɗauke shi, amma annabi ya ce wannan mutum zai tashi a tutar la ilaha illallah. To ya mutumin da yake musulmi kawai dan wani abu yayi ka rinka cewa kafiri ya ga ina ɗauka. Duk masu irin wannan ran alkiyama na rantse da Allah ba za su kuɓuta abun Allah ba.
Gaskiya ne.
In Allah ya tattara su, me yasa ku ce da bayana suna mun sallah biyar? Ina zuciyarsu, Allah ce ni na san ina zuciyarsu.
Gaskiya ne.
Kawai don sun yi wani abu kuma ku ce musu kafirai. To yau sai wannan la ilaha illallah sai kun biya ta. In baka biya ba Allah ya kwaɓe wancan kafirci daga makala musulmi, sai Allah ya ce ta zo ta shiga cikin ka, sai aka la ilaha illallah ta fita da kuka ta koma kansa.
Na.
Da Allah ce tarahu ala Allah, kun saka shi a wuta sai ka ɗanɗana abin da ka girma. To shi sa annabi ya ce ko yaƙi za a yi sai an karantar da mayaka. Sai ka mutum ya ce la ilaha illallah ka ce kai kawai ka kashe shi. Annabi ce ba haka ba ne. Akwai ɗaya sabon a gabansa annabi wannan maganar aka fita yaƙi, yaƙin ƙarƙaratul kudri, aka ce yaƙin sawiƙa aka ce.
Na.
Da aka ji yaƙin sai irin wannan abin ya faru, kafin ya kai man sara sai ya kare sai ɗan same shi a hannu. Irin shi ce la ilaha illallah la ilaha, kawai sai riƙa zarba shi, zuka mata gobe ta nan, zuka mata nan, ya kai da shi.
La ilaha.
Aka zuwa ga annabi sai ce kai kada Allah ima gafara. Kai ga annabi ne muku magana akan Zaidu ba ku ji ba, kuna saba magana ta, mutum ya ce la ilaha illallah ku kashe shi, to yanda kashe shi Allah kake wannan gafara. Yaya? Shi yasa to kullum ba a so musulmi in ba ko karatu za ka yi, ka karanci tsarin ita wannan kalmar ta la ilaha illallah. An gane? In ka karance ta za ka ga irin matsayinta a gun bawan Allah idan ba da karɓar shi. Ka kiyaye in wani laifuka ake wa Allah wannan canji da Allah ne. Kar ma ka shiga hurumin tsakanin bawa da Allah. An gane ai. Na rantse ma da Allah ƙarshe wannan sahabin na ɗan manta sunansa. Haka ije gun Abubakar ce, Abubakar yana ganin zai ce kai ba kai na je ka tafi gunsa. Inda abuwa shi ne kuma ya ce ku bari kun ƙi, ya zai ce ku bar abu ku ƙi?
Gaskiya ne.
To kamar yanzu Da mutane suke ta kafirta musulmai. Dan kankana ba, idan za ce ai kafiri ne, ai mushrik, ai da ɗan uwa da ƙwara. Kuma duk malamin da yake wannan na rantsi da Allah, in Allah idan kan sai da aikace ma bai zama malami ba. To ai aqida ce da ra'ayi. Aqida ce ba take sa ka faɗa da ra'ayi. Shi kuma Allah ba ruwansa da aqida ko ra'ayi, me ya ce me manzon Allah ya ce. Me Qur'ani ya ce shi ke nan ka huta. Shi sa ni ban san ma ban ga mutum ce ba kaza ba. To ai ban san yadda tsarin zai kai. Ka ɗauro kai da ka gan shi ya fi ka abun Allah baka san alaƙar su ba. Ba ruwan ƙarshe. Shi ne tsari na addinin musulunci. Wallahi ita bugun Umar. Umar ya ce wallahi ba dan ma kan in na kashe ka za a sassauta ma ba da na kashe ka. Ka tashi kai tafiyar ka kawai. Annabin ya ce ka bari ka ki. Ya ce kar ku yi a gaban ku yi wa Zaidu. Zaidu sai da ya kwana 7 ba annabi haɗa ido da shi. Ka ji ka lisan da annabi ce Zaid bin Harisa. Amma da ya zo annaba kawai sai annabi haka. Idan Zaidu ya daina kallon annabi kawai sai annabi kallace shi haka. Ai ba san sa ne baye ba. Ka gane doka ita ka mara kyau. Dan a ja kunnensa Allah ya ma kuma kai sai ka zo kai. Wallahi ƙarshe mutuwa yayi aka zuwa ga annabi ce kawai ku je ku wanke shi ko sallah wallahi ba ya ba. To ka gani sa dole musulmi ya kiyaye wasu abubuwa akan ɗan uwansa musulmi. Ko ka bayar nasiha ko kai mashi. An gane. To shine wallahu maulakum. Allah shine mai taimakon ku wa huwal alimul Hakim. Allah masani ne ga bayansa da zukatan bayansa kuma gwani ne cikin hikimar da yake tsara wa bayansa don zauna lafiya. Na'am.
وإذا سر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنباك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
To, a lokacin da Annabi Muhammad ya sirri da Hafsa ‘yar Umar matar manzo Allah ke. Ya kiranta ya ce, Hafsa zo mana, ka san a matan Annabi ita kaɗai Annabi ya fara saki. Ita Hafsa akan wasu abubuwa ta ta sake yi sai ya ce Hafsa ta ce na ce ilbisi ya biki wa alhiki bi ahliki. Hafsa sa kaya tafi gida, ka san yanzu a ka'idar saki. Bayan na sake ki a'a, in ka ce tafi gidanku to saki ne. Sai Allah ya ce to kai nawa kai saki. In ka ce ai sa na ce tafi gida ce ai saki ne. Ai shi ne lafazin sakin dama. Ilbisi ya biki sa kayanki wa alhiki bi ahliki tafi gida. Kisa ko wanda ka ce da matar ka ke tafi gidanku wallahi wanda za a bincike ka ko ɗaya ne sakin ko biyu ne. Dan kuma sai kai furci. In ka ce ai ba saki ne ba sai a ce to me ya saki? Me kake nufi? Sai ka ce ke ba sakin ki ne ba, ki je gida zan zo a yi miki faɗa.
Yawwa.
Kenan amma ka ce tafi gidanku to ka ce ta ba za ta ba to saki ne. Shi ne ake nufi da saki. Ba sai ka ce na sake ki ba, in dai ka ce tafi gidanku to malamai haka suka ce. Kuma haka manzon Allah ya Hafsat. Tana shiga Annabi Umar yana zaune sai ce a ya na ganki da sassafe. Sai ce to ki tau wane ne? Ba ai dan ta faɗa da bakinta. Mijina ice wanne? Umar ne ai. Ka san shi yana so sai ta faɗa. Sai ta ce manzo Allah ya ce subhanallahi. Ke? To kina so Allah ya fushi da nan gidan? Gidan da baka masa a duniya har kika yi wa annabin da baka masa a gun Allah har yi fushin da yake da gida kuma to ina zuwa sai faɗa ɗaki. Ba wata ce ko ta fita. Kuma kika wani gidan maƙota ta shiga wallahi sai da aka haɗa mutane aka zo gun manzo Allah. Aka ce Umar ba bai yadda Hafsa ta zauna a gidansa. Sai tura aka kira Umar. Ce Umar ya ba za ta zauna gidanka ba.
Ya Rasulullah, ba na so Allah ya fushi da ni, ya fushi da zuri'ata. A ce gidan da ba kamar sai ya Rasulullah, har ta kai mun san haƙuri irin naka.
Na'am.
Har ka ce tafi gida. Ka san ko ya abin yake. Ya ce to ina nema mata afuwa, in ji annabi. A barta ta zauna a gidan ta yi idda. Dan in mun saki mace ba ma mai ita. To Umar ya san Allah gwargwadon sani.
Na'am.
Dan yana aiki da abubuwan da ji a bakin annabi. Sai Umar yana ta addu'a, yana ta addu'a, ya ajiye goshinsa ita kuka. Allah ka akalla Hafsa. Allah akallace ai mun afuwa ta koma gidan. In ba ta koma ba Allah ne asara duk yanzu ba abun da ita bai kamar saba annabi ce. Allah ba ya cin abinci. Annabi ya ce Umar ya kake ramewa? Ya Rasulullah ba komai. Da ya kalli annabi sai fashe da kuka. Sai da ta kwana 21 sai ga Jibril ya zo. Ya Rasulullah, Allah ya ce a gaida kai.
Na'am.
Shi da kansa yake bikon, ba kai za ka yi ba, Allah ne yake bikon. Allah yana biko Hafsa ta koma. Kamar inda ka faɗa in har ka buɗe baki ka ce tafi, magana ta ƙare. Amma Allah ya ce shi ya zo da bikon a dawo da Hausa.
Na'am.
Umar na zuwa annabi ce, Umar ce Allah ya bikon Hafsa ya ce ta dawo, ce alhamdulillah addu'a ta ta yi. Ya tafi gidan ya ce wani da ki. Baba ta ce to ai sai a raka ta ce ina hanyar da ta zo ita kadai. Ita kadai za ta zo. Ko ka san akwai abubuwa na sunna na addini wanda yanzu ba a yi. Kaga sai an lallaba ta ana tafiya da ita da kira ayyan da kika ko ke kadai ɗin nan.
Eh.
A ka'ida addini ke kadai na ki.
Gaskiya ne.
Hamsa ta shirya. Umar ya ce zo. Baba kawai shiga gidan zaki je ki.
Gaskiya ne.
Ki je ki same shi.
La ilaha.
Ki faɗi gabansa.
Alayhi salatu.
Ki riƙe hannunsa. In zai wuce kuka na hawaye.
La ilaha.
In ba zai wuce kuka na ɓacin ran da kika sa annabi a baya.
Gaskiya ne.
Kuma ki ce yi miki afuwa, ki gafarta miki, ki yafe miki. In kika wannan, to ke ya ta ci.
Sallallahu alaihi
Haka ake so uba ya wa ƴarsa. Kar ta je tana ganin an daɗe ta nemi mijin wani gani gani. To duk abin da ya faru kan manzo Allah ai shi ake so a ɗauko ai.
Gaskiya.
Ka san wata ma ta je ma ke da aka aka lalaba aka dawo. Annabi Muhammad yana masallaci a zaune. Hamsa ta ce, salamu alaikum, ya Rasulullah ce, Hamsa, an taho? Ya Rasulullah na to.
Alayhi salatu.
Sai ta ji wasu baki a wajen. Ta ce, dama son ganin ka nake. Sai ya ce to, ina fitowa sai ta faɗi kan kamarsa.
Na'am.
Ta ce, ka yi haƙuri, ba za a ƙara haka ba. Kai mun afuwa, kuma ka buɗe baki ka ce ka yafe.
Mm. Na'am.
Annabi ce to Hafsa ki je na yafe miki, kuma an miki afuwa.
Alhamdulillah. Eh.
Dan Allah in ka yarda bannan tsotsi kafarka. Yace tsotsi, ta tsotsi tafin kafa kan kafa annaba. Ta ce ba na hannunka. Ya miƙa mata hannu. Ta sumbanci hannunsa. Ta ce ba na kuncinka. Ya ba shi. Haka ake so mata su, ba shi ne koyi ba. To haka ake so mata, wallahi haka ake so in kin dace wa mijinki. Haka ake so ba. Ai abin da wancan gidan ya yi, ai shi ake so a koyi da shi. Ba za ka sa koyi da shi ba, idan gidan manzo Allah ba, to da gida za a koyi. Yasa ake so mata na yanzu su waye, kan su waye. Rashin yin wannan din shine tuwon kai. Kuma shine mace ba ta da fasaha ba ta da basira. Ai wa'ancan matan da kaji an wannan maganar tasu, ai sun fi kowace mace a duniya. Akwai mace irin matan annabi?
To aka ba babanta ba ta shawara ta zo abun ma da bai ce ba ta yi ta yi. An gane? Allah subhanahu wata'ala lokacin da Hafsa take wannan mala'iku isa suka kallo annabi da Hafsa. Tana ba shi haƙuri yana yafe mata, tana neman afuwa ina gafarta mata. Sannan ta zo da murmushi ba tunanin wancan abin da ya faru a ai an wuce wannan. Duk abin da ake so ta yi. Sai Allah ce Jibrilu, fushin da muka yi da Hafsa mun janye. Tun da ya janye mu ma mun janye kuma mun gafarta mata kuma matarsa ce a cikin aljanna. An dace ko ba dace ba? To ke ma mace haka ake so ki rubuta yi. Yasa ba a so ma a ka'ida ta addini ku bata da mace ta je gida in an haɗu da uba mara fasaha mara basira sai ce zauna zai zo ya same ni. To ba ka ake ba. Ai tana zuwa sai ka ce zuwa mu tafi. Wallahi haka ake. Kana zuwa kai kana ina? Gani ya ta to ban tambaye ta ba. Dan na san za ta yi ƙara ma wani abu. Me ya haɗa ku da ita? Ta zo ta faɗa, ka faɗa. Sai ce haka aka yi, ba ka ba ya aka yi. In ta faɗa sai ka ce to da Allah duk abin bai kai ya ka ba. Ki yi haƙuri, kai ka yi haƙuri. Kai mata afuwa, ki kuma kai ki kuma yi. In ta sake ka zo ka gaya. Dan me? Annabi ya ce ki bi shi ki mar biyayya ki mar ladabi. Kuma dan an yi wannan kawai sai ki ɗauko zani ki zo waje na ne in samu fushin annabi a kaina. Haka ake yi. To kada uba ya hana ƴarsa ta koma gun mijinta in ya nemi ta koma. Haka manzo Allah ya ce. Yace idan ka hana ƴarka ta koma gun mijinta wanda ya sake ta, ya ce to ni ka saba mu. Kaga ka saba Allah ke. Ko ba haka ba to ba a san wannan. Ka san akwai maza masu tauri.
Gaskiya.
Yace wai ba za ta koma ba haka kawai ba. Matar ka ce ka bata. Sakin nan raja'i ne. Uku aka baka kai ɗaya saura nawa? Ka sake na biyu saura nawa? Sai ka yi na ukun sannan. In ba ka yi na ukun ba shine Allah ya sa mu dace. Me yasa ba a so? To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce Annabi ya yi sirri tsakaninsa da Hafsa ‘yan Umar a ɗaki sai ta ɗau magana Aisha a ɗauke shi sai ta ga Aisha magana.
وإذ أسر.
Kaji. Kaga wannan shi ne matsarsa. Ai da ya gaya miki ke Hafsa, eh Hafsa eh ba za ki kira Aisha ki gaya mata har ta sanya kuke ciki ba. Ai annabi ya haramta Mariya take gaya masa. Take gaya wa Aisha. To shi kuma annabi ya gaya musu ne ba don komai ba, don kar ma a zuwa ɗaga hankali a gidan a yi wasu abubuwa da sauransu. To shi ne a wannan lokaci Allah subhanahu wa ta'ala an gane yake bai annabi labari sirrin da ya gaya wa Hafsa ta gaya wa Aisha. An gane? To shi ne sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labarin. Shi ne annabi sai ce da Hafsa, ce da Aisha zo ma. Da ta yi magana sai ce wa ya gaya miki wannan? Ta ce ai kaji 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 kaji. To abun ko da bai gaya Hafsa bai kira Hafsa. Ce ke kuma na ji ta faɗi abin da ban yi haka wa ya gaya miki? Sai ta ce to ya nabi Allah kai wa ya baka labari? Sai ce ni Allahu ne ya ban labari.
نبأني العليم نبأني العليم.
Na Eh haka ya ce. Qur'ani Allah ya ce ka ce ni na baka labari. Kamar ku je ɗaki ku sirri kan ta mutu sai Allah ya ce a gaya annabi kaza suka yi kira da dan bai ta yi haka. A wajen a bambanta gidan ne ba shi sa da an yi abu sai Allah ya shiga maganarsa. An gane ya ce Allah ne ba ni labari da abin da kika bata labari. An gane ai. Kuma an gane Allah masani ne da ganawar da kuka yi tsakanin Hafsa da tsakanin Aisha. To kuma Allah za a ce dan mai ba da labari ne? Ko za a tambaye shi? Kaga ba zai a tambaye shi ba. An gane ai. Na'am. To bismillah. Na'am. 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 To ƙara sannan.
Mara lafiya. Wannan tambaya ya aiko da ita.
Fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ina da tambaya. Malam wani
Ai ba a jin ka. To karɓi baka wannan.
Da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ya ce don Allah malam ina so a bani addu'a maganin baki.
Baki. Eh na'am. To baki dai abin da ake nufi da baki shine maye. An gane? Dan shi a addini in ka zo ka ce maye ya kama ka ko a kotun musulunci za ce me maye. Amma ya ce da ni zan gani. Dan lokacin da Annabi Muhammadu ya bar Makka izo Madina, sai Yahudawa suka taru suka ce to me ya kamata a yi wannan annabi? Sai aka ce kawai a haɗa shi da mayu masu baki kambun baka su kama shi. Aka kira mutum takwas wanda in suka kalli doki suka yi makalma in ya faɗi ba zai tashi ba. Annabi ya zo an cika ina wa'azi, kawai sai nan bi nan bi nan bi nan bi, nawa kenan? Takwas.
Na.
In ya wa'azi in suka watso man kalmar ce ai mun gani kana wa'azi jikinka mul mul mul, to shine kambun baka. An gane shine baki.
Na.
In ya ci mutum wani in bai kama shi duka ba sai irin cin komai nasa, abin da ka taɓa sai ya lalace. Wallahi riga ma sai ka nemi ka rasa an kai wasa. Wannan baki ya ci ka. In sana'a ce da ka je dama yadda ka je haka za ka dawo. In kuma ka ringa ɗaukar abun kana siyarwa don kai amfani da abun sai ka waye gari ba abun. In abu ka mallaka sai ka siyar za ka ji daɗi ko ba za ka maimaita wannan abun ba. To annabi shi da ya irin wannan suka rinka kama shi, sai Allah ya saukar da wa iyyakadul ladina kafaru la yadhlukunaka bi absarin lamma sami'a. Kaji idan suka jefo annabi kawai sai haka ya kaɗe mai ta shi kenan.
Sallallahu.
Sai Allah ya ce Jibril ka je ka gaya masa wa iyyakadul ladina kafaru, yayin da kafiran Maka suka kusanci an yi zalqunaka su kada kai bi absarin da idon su, in suka yi haka su kada shi je ƙasa kawai. In annabi haka shi kenan mai tattamu ta ba ta aiki ba. Me gaban ayas? Lamma sami'u dhikra, lokacin da suka ji Qur'ani a bakin annabi, wa yaquluna sai suke cewa innahu lamajnun. Ka san shi kuma maye baya iya kama mahaukaci, kurwarsa ta fita, to me za kama shi? Sa an ka kama shi ma ba za ta ci ba. To sai suka ga annabi sun yi yaƙi kamuwa. An gane? Innahu sai suke cewa a bakin su can wai annabi lamajnun, tun da yaƙi kamuwa to akwai matsala. Allah ya ce ma huwa illa dhikrun lil alamin. Ce a ba ma hukaci, mu muka turo shi da ambatan, saboda haka ba ku isa ku taba shi ba. Ambato ne ga duniya gaba ɗaya. Sai ake maganin baki da ita wannan.
Na.
An gane? Idan kamawa aka yi sai a rubuta ta kafa 9, sai a samu barkono, ‘ya'yan barkonan na ciki, ai barkono ba tsaye yake ba ko?
Na.
To sai a fasa sai a ɗebi ‘ya'yan ciki guda 9, sai a baka kai ka zuba a hannu, wannan mayan ya kama shi.
Na.
Sai a ce watsa kamar panadol, sai ka watsa, sai ka ɗauki wannan rubutun kafa 9 sai ka sha. To wani ma idan ya sha take a nan sai ya rinka faɗan wanda suka yi ma abu. Wallahi da ka rubu zai ga wane ne da wane. To abin da yasa ba a san irin wannan kai ki zama ya zama wani iri. An gane ai. Yawwa. To wannan kuma ike su baya so kowanne aka yi ma ajiya zaka ji an ce an masa ajiya. Ko ba faɗa? Ne suka yi mata ajiya a ciki ko suka yi ma ajiya a ciki. Ai ana irin wannan. To idan aka tashi sai a rubuta wa iya kadul ladina kafaru kafa 21, a sami ganyen babarodo. An san shi ko? A adaka ma nan sai a siya, sai a siyo shi ko kurna babban layi, ganyen baba rodo. Ka san sunayen abubuwan ne yadda yake a rubuce a littafi daban, in ka je ka siyo shi yadda kuma za ka karɓe shi a kasuwa daban.
To sai ka same shi, sai ka daka shi, shi kadai ake samu. Wancan da ka rubuta an gane, wanda ka wanke, to wannan ganyen babaro ɗin hayaki za ka yi da shi, sai ka turara jikinka haka, za ka ga gumi ya ta tsatsafo maka.
Na'am.
Sai ka ɗauka sai ka sha tare da wannan barkonan ƙwaya 21 da ita wannan ayar 21, sai ka sha. To duk ajiyar da aka yi maka in dai ka turara wannan, dama kana turarawa kana gumi kana shan wannan abin da barkona. To wannan kuma ike so kar ma ya kama shi, an san tururrubi, wallahi in ka rubuta a jikinsa ka rataye a gida, ma ya ma ba zai shiga gidan ba. In kuma da maye a gidan fita zai yi.
Na'am Shehu.
Tururrubi bai da wahala ai. Da an je inda ake zuwa kasuwa za ka je gun yan masu ganye ka ce a ban tururrubi, za a ɗauko a baka shi, sai ka dake shi wannan tururrubin wanda baya so ma ya kama shi, in ma kai ka je ka zage shi, ce an ce kai maye ne ko?
Na'am.
To gidan ku. Ka gane ai.
Na'am.
Wallahi ka gama da maganarsa ba abin da zai maka. Sai ka dukka wannan tururrubi ɗin, sai ka tankaɗe tsaki, sai ka ɗauko barkono sai ka zuba masa.
Na'am.
Wannan mai laushin sai ka rubuta wa iya kadun ladina 41, sai ka ɗebo wannan garin tururrubi ɗin sai ka zuba, sai ka shanye. Sai ka ɗauki wannan tsakin tururrubi ɗin da wannan barkonan sai ka zuba ka daure wannan ɗan yajin da zai bi idonka, ai ka san dole zai yaji.
Na'am.
Ka haɗa wuta kawai ka yi haka duk karfa ko ina ka jiƙe jagab idon ka ya ja. To kana fitowa to ka zama horo. Ba abin da zai iya maka. An gane ai. To wannan shine.
Na'am.
Idan kuma kana so
Na'am.
ka yi, ana yin sa dama, ana rubuta wa iya kadun ladina kafa 41.
Na'am.
A samu wannan tururbi din sai a saka shi a tsalluma shi a ciki.
Na'am.
Sai a sa, amma gaskiya ba a soyi ba, mata ba sa yi, maza ba sa yi.
Na'am.
Ka san dalili? Idan ka sake ka yi, in ka kalli mutum ka gaya man magana sai abin ya same shi. Shine ake cewa kuskura. To ƙwara wani zai yi ne dan yi addu'a, wani kuma ka ga ba addu'a zai ba, ko ɗanki kika tsinewa in kin wancan zai tsinewa ta kama shi.
Na'am.
To shi sa ma dai a bar wannan, a bar shi wannan. Yawa na